Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Game da hatsarin da Rarara ya yi, mai kamfanin Alhikima ya yi ƙarin bayani. Abin da ya kamata ku sani game da shari'ar zaɓen da ta gudana, daga Barista Aliyu Haji. A yau Juma'a aka tashi da labarin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi hatsarin mota a garin Kano a hanyarsa ta zuwa filin jirgi. Lamarin da ya fara karaɗe shafukan sada zumunta. Kafin zancen ya zama jita-jita a sami 'yan ƙara gishiri. Ɗaya daga cikin makusantan mawaƙin, Alhaji Abdullahi Alhikima mai kamfanin magungunan gargajiya na Alhikima Medicine, ya yi jawabi inda ya tabbatar da faruwar lamarin. Sai dai Alhikima ya tabbatar da mawaƙin yana cikin ƙoshin lafiya, domin kuwa lamarin ya zo da sauƙi, inda ya ƙara da roƙon masoya da su ƙara sanya su a cikin addu'a.
To, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna ƙara godewa Allah, kuma muna miƙa gaisuwa ga masoyanmu a duk inda suke a faɗin duniya. Maganar da ake yi ta shugaban ƙasar mawaƙa Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya yi accident, wannan gaskiya ne, domin daman jarabawa tana kan duk wani musulmi. Amma muna sanar da masoyanmu a duk inda suke su kwantar da hankalinsu, shugaban ƙasar mawaƙa lafiyarsa ƙalau, ko ɗan yatsan hannunsa bai yi ƙwarzane ba. Allah ya aiko jarabawa amma ya fita kuma lafiyarsa ƙalau, yana cikin ƙoshin lafiya. Yanzu haka yana gudanar da rayuwarsa yadda ya saba ta yau da kullum. Muna kira ga masoya a ci gaba da yi mana addu'a, Allah ya kare ya kaɗe hau da kuma mugun ji mugun gani. Amma dai lalle hakan ta faru na accident, amma kuma lafiyarsa ƙalau, yana cikin ƙoshin lafiya, yana ma ci gaba da rayuwarsa yanzu haka cikin ƙoshin lafiya. Muna yi wa 'yan uwa fatan alkhairi, kuma muna neman addu'a a gare ku. Allah ya ƙara tsare mana shi, ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa nisan kwana. Muna roƙon Allah ya ƙara ba wa ƙasar mu lafiya, shugabanninmu Allah ya ƙara taimakon su akan manufofinsa na alkhairi. Su ma shugaban ƙasar mawaƙa Alhaji Dauda Kahutu Rarara, manufofin da yake da shi na alkhairi Allah ya ƙara dafa masa, Allah ya ƙara ba shi ikon cin masu, Allah ya ƙara mai tsawon rai da lafiya da nisan kwana. Kuma yana nan ƙalau, lafiyarsa ƙalau, yana nan lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ga wani Allah ya baka nawa.
Murna muke.
Tsula da ɗan kwikwiyansa sai dai tattakiya.
Ga wani Allah ya baka nawa.
Murna muke.
Tsula da ɗan kwikwiyansa sai dai jattagiya.
Ga wani Allah ya baka nawa. Murna muke. Tsula da ɗan kwikwiyansa sai dai tattakiya.
Ga wani Allah ya baka nawa.
Murna muke.
Tsula da ɗan kwikwiyansa sai dai jattagiya.
Gaba bayani muke na girma.
Murna muke.
Yau samu ne rizki newa.
Murna muke.
Mun musu naushi bakwai ta dama.
Murna muke.
Kuma mun musu naushi bakwai hagu.
Murna muke.
Allah ya ƙara ba mu dama. APC jam'iyyar mu shargan gariya.
Ga wani Allah ya baka nawa.
Murna muke.
Tsula da ɗan kwikwiyansa sai dai jattagiya.
Yau samu ne rizki newa.
Murna muke.
Mun musu naushi bakwai ta dama.
Murna muke.
Kuma mun musu naushi bakwai hagu.
Murna muke.
Allah ya ƙara ba mu dama. APC jam'iyyar mu shargan gari.
Wani shahararren lauya mai zaman kansa, Barista Aliyu Haji, ya yi tsokaci game da shari'ar da ta gudana tsakanin APC da NNPP, inda ya bayyana matakan da za su biyo baya da abubuwan da doka ta tanada daga kowane ɓangare. Kamar yadda za ku ji.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan kafa mai albarka a wannan lokaci. Wannan bidiyo ɗin ina yin sa ne albarkacin hukunci da kotun sauraron ƙorafe-ƙorafe na zaɓe na gwamna da ke jihar Kano ta yi a ranar 20 daidai ga watan 9 na 2023, inda ta hukunta cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC yanzu shine halastaccen zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano a zaɓen da aka yi a wannan shekara ɗin da Muke ciki na gwamnoni. Na san duk wani lauya wanda yake kai ko ba ma harkan private practice yake ba, ya gaji da amsa tambayoyi da kiraye-kirayen waya da messages da sauransu daga al'umma na neman sanin menene ya faru, menene kuma yanzu abin da zai zama shine nan gaba. So na farko, wannan bidiyon ina yin sa ne kawai a matsayin shawara da kuma ƙara yin ishara. Na farko, ita kotu ta riga ta yi abin da ta yi, ta riga ta yanke hukunci. Amma hukuncin da ta yanke tana da yayyi har guda biyu. Yanta ta farko ita ce Kotun Ɗaukaka Ƙara ta Najeriya, wacce take da matsuguni akwai a nan jihar Kano, sannan akwai a Kaduna. Sannan bayan wannan akwai Kotun Ƙoli, wanda Bahaushe ya fi kira daga nan kuma sai Allah ya isa. Meaning bai da sauran kuma wani wurin da zai je, sai dai miƙa ma Allah, ya miƙa ma Allah, ya jira hukuncin Allah. So ko da ma bai miƙa ma Allah a wannan matakin ba, ko a wani irin mataki ne, Allah shine ahkamul hakimin. Ya fi kowa iya hukunci, kuma duk hukuncin da aka yi zai bibiye ta kuma zai ƙara yin ta ta hanya mafi hikima da barahin mafi bayyana akan asasi na insafi da adalci. Da gaske kotuna su ne ake kira da last hope na common man, kuma ya kamata duk yadda za a yi su ci gaba da zama a matsayin last hope na common man ɗin nan. Su zama last hope na common man ba tare da bambanci ba, ko siyasantar da su, ko ɓangarantar da su, ko kuma yin musu kutse, ko kuma su su bari a musu kutse ɗin ta kowace hanya. Domin idan ya zama harkan kotuna sun lalace a ƙasa, to system ɗin ƙasan gaba ɗaya ya lalace. Wa iyaz billah. Allah ya mana tsari daga lalacewar kotuna da dukkanin sauran abubuwa da za su haifar mana da bala'i a ƙasa. Abin da na so na ce shine shawara ga Injiniya Abba Kabir Yusuf. Da gaske na saurari jawaban da gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya yi jiya a kafan gidan rediyo na BBC. Kuma bayanai ne waɗanda suke cike da ilimi da hikima ta magana. To ƙari akan wannan shine akwai buƙata sosai na su ƙara bibiyan team ɗin lawyers ɗinsu, su ƙara yin garan bawul sosan gasken gaske. Ba mu raina lauyoyinsu ba, ba mu raina kuma abin da suke yi ba. Amma akwai buƙatan ɗaukan darussa a kowace irin gaɓa ta rayuwa. Akwai buƙatan yin wannan. Abin da muke ƙarin bayani a kai shine da gaske Bahaushe na cewa in kana da kyau ka ƙara da wanka. To da wannan ma'anan muke magana, in kana da kyau ka ƙara da wanka, ka ƙara yin duba, ka yi ma tafiyan naka tajdid ko kuma critical review. Tajdid da dukkanin ma'anan da Larabawa suke kiran ma'anan tajdid, ka sabunta ta ko kai mata, ka sa mata sabon riga ko kai mata review critically. So tunda yanzu an riga an yi hukunci ya sa muke yin wannan magana. Yanzu babu wani case gaban wata kotu. Lokacin da case ɗin yake gaban kotu mun ƙi yin magana saboda girmama kotu da kuma maintaining ƙa'ida ta lis pendens. Ƙin yin magana kan abin da ke gaban kotu da tsayawa inda ya kamata ka tsaya.
Ba ya haramta ba ne ka analyzing abin da ke gaban kotu, amma akwai ta fuskokin da ake yin magana a kansa wanda kuma muke ganin a lokacin ba buƙatar yin hakan, ko da kuwa suna ganin ya kamata a ce mun yi magana ɗin. So issue da nake son ƙara magana a kai shine dalilan da INEC da kotu ta bayar na rusa zaɓen. Daga ciki akwai cewa an cire wasu ƙuri'u da babu stamping a cikinsu da kuma sa hannu, wanda wa'innan su ne dalili mafi girma ma da ya sa har Dr. Nasiru Gawuna ya zo ya hau Injiniya Abba Kabir Yusuf da adadin ƙuri'u, saboda an yi minusin, wato an cire daga cikin ƙuri'un Abba Kabir Yusuf. Akwai abubuwa na ban mamaki sosai a cikin hukuncin, amma lokacin da muka samu dama na karanta shi gaba ɗaya, kuma muna ƙoƙarin mu samu ɗin, za mu yi series a kan shi insha Allah. Abu ɗaya kawai zan ba da misali a ciki shine lokacin da kotun ta ce ba ta da hurumi na ta yi bayani ko ta yi magana akan batu na membership, shi memba ne, tunda an ƙalubalanci cewa shi ba sahihin memba ba ne ko kuma shi ba memba ba ne na NNPP a lokacin da aka yi wannan primary election ɗin. Wannan ta ce issue ne wanda yake ake gabatar da shi kafin zaɓe, pre-election matter ne. Yeah, of course haka ne. Kuma yana daga cikin ground ɗin da aka shigar na challenging election ɗin, legality na election ko validity na election ɗin. To amma kuma gaba ɗaya a ƙarshe a hukuncin ta ce dukkanin grounds ɗin petitioners were sustained, sun yi nasara a dukkanin dalilan da suka shigar na ƙaran da suka yi. So shawara ta ga su Injiniya Dr. Abba Kabir Yusuf da kuma ita jam'iyyar NNPP shine su je appeal. Akwai chances masu ƙarfi na tafiya appeal. Ya fi komai sauƙi a warware abin da kotun nan ta yi a appeal sosan gaske. Akwai kurakurai da daman gasken gaske ni da nake gani a hukuncin da ita wannan kotun ta yi. Musamman idan ka duba sashi na 63 sakin layi na 2 na kundin zaɓe ɗin da ake magana a kan shi na 2022 ɗin ko 2020, categorically ya faɗi cewa ba za a yi amfani da ƙuri'an da ba ta da signing, ba a sa hannu ba ko ba a yi stamping ba. Amma kuma the same thing, wannan sashin sakin layi na biyun ya ce idan shi mai jagorantar polling unit ɗin ya gamsu cewa wannan ƙuri'an halastacciya ce daga cikin ainihin littafin ko book na, an ciro ta ne daga cikin tubali na abin da ake littafin da ake yanke ƙuri'a ɗin, cewa daga nan suka fito, zai iya counting ɗinsu, zai iya yadda a yi counting ɗin wa'annan ƙuri'u ɗin, zai iya yadda da wannan. So abin da zai ba da mamaki ƙwarai shine ta yaya za a samu wa'annan ƙuri'un ya zama shi bai yadda da su ba? Ta ina suka shigo? Yaushe suka shigo? Da ban mamaki sosai. So wannan ƙaran da gaske a gaggauta shigar da appeal a kanta. Sannan masu tambaya akan yanzu mai makoman gwamna mai ci yanzu, har yanzu Dr. Abba Kabir Yusuf Injiniya shine gwamnan jihar Kano har sai idan an gama appeal ɗin nan. Appeal ɗin nan zai ɗauki watanni daga Court of Appeal zuwa Supreme Court, zai ɗauki watanni. Mafi ƙaranci ƙila ya ɗauki wata 5. Zai ɗauki watanni saboda akwai adadin kowane kwanaki da za a ɗauka kotun ta gama abin da za ta yi. So wannan shine a ɗan taƙaice, da fatan kuma mutane za su bi doka, su maintaining ɗin doka, su bari doka ta yi aiki. Kada wanda ya ƙoƙarin ɗaukan mataki na shari'a a hannunsa duk yayin da ya ji na ƙuna ko kuma wurin yin farin ciki da abin da ya faru ya ce zai tsallaka iyaka ya je ya yi ta'adiya a kan dukiyan wani ko lafiyan wani.
Wannan bai kamata ba, bai kuma cancanta ba. Al'amarin zaɓe ana yin sa ne, ko kuma siyasa ana yin ta ne kaman ibada ne, ba ma kaman ibada ce al'amarin siyasa. In ka yi ta ta hanyar da ya fi kamata, za ta kai ka aljanna, idan kuma ka yi akasin haka, za ta iya kai ka wuta. Fatan Allah ya dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.